أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. A yanzu bayaninmu shine surar Lahab ko surar Masad. Lahab yana nufin harshen wuta, kuma a Masad yana nufin igiyar kaba yawa, amma dai ana kiran wannan sura da dukkan sunayen guda biyu. Wannan sura tana da muhimmanci saboda tana nuna mana tarihi. Tarihi ya zo cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi yayin da ya zo ya fara kira abi Allah a imani da kalmar la ilaha illallah, yana cewa da mutane su ce la ilaha illallah za su rabota. Ya samu kakkausan suka daga mutane daban-daban. Daga cikinsu akwai amminsa Abi Lahab. Abi Lahab kusan shekarunsu ɗaya da manzon rahama sallallahu alaihi da ɗan bambanci kaɗan. Ya kasance yana masa hassada kan zaɓin da Allah ya yi masa, kuma aminsa ne saboda baban wato Abdulmutallib, kamar yadda yake baba ga baban manzon rahama shine kuma baba ga Abu Lahab har ila yau. Ya kasance yana bin manzon rahama yana cewa ƙarya yake, ɗan uwana ne, ɗan ɗan uwana ne, ƙarya yake, mu ma bamu yadda da abin da ya zo da shi ba. Kuma farkon aiko manzon rahama ya tara Banu Hashim wajen mutum 40 a hadisin da aka fi sani da hadisin dar, hadisin gida. Ya tara su a gida, ya yi musu walima, yake cewa da su, wane ne a cikinku zai taimaka mini in isar da saƙon Ubangiji? Shi kuma in ya taimake ni zai kasance mai, zai kasance a halifa na, zai kasance waziri, wasiyina, wazirina kuma halifa na a cikinku. Wato da na mace shi zan bari ya zamanto ya tafi da al'amuranku. Gaba ɗayan mutanen suka ƙi, sai Ali bin Abi Talib yana yaro ya tashi ya ce, ni ne zan taimake ka ya Rasulallah. Har ma Bani Hashim suka fi su ne wa Abu Talib izgili, suna cewa ya yi umarni gare ka ka ji ka bi ga ɗanka. Wato saboda yanzu idan kun bi shi shikenan, idan ya rasu za a bi wa Ali kenan bayan sa, wasiyinsa kuma wazirinsa kuma halifansa, kuma ku ji ku bi daga gare shi. Wannan shine shar'in da ya sa wanda zai taimake shi. Har ana uku ma haka ne. A na farko, a ranar farko, kamar yadda ruwaya ta nuna, tarihi ya tabbatar, lokacin da manzo ya musu walima da karfata akuya ɗaya da kuma gurasa da bata da yawa, Abu Lahab ya jefa abin da sihiri saboda ya ga su kaɗai sun ci wannan, duk kuma sun kwashi duk yawansu. Shi ne ke cewa lallai ya jefe mu da sihiri. Sai manzo rahama ya ga cewa a daidai wannan lokacin bai dace ba ya jefa wannan magana saboda Abu Lahab ya riga ya lalata yanayin. Da haka sai ya sake cewa, ya sake cewa da Sayyidina Ali ya je shirya musu wani walima. Wannan yana kenan, kamar yadda wasu ke cewa Sayyidina Ali yaro ne, yaro ne a shekaru amma ba yaro ba ne a tunani, a ayyuka da komai, domin a lokacin manzon Allah shi ke sa duk ayyukan gidansa. Ya ishe mu cewa shi ya tanadi wannan abincin, mukaddara in yaro ne kamar sauran yara da muke tunani, yaushe ne har zai iya gasa karfata ko kuma zai je ya tanaji, ko da ma zai sa wani ya gasa ne, ya tanadi komai, ya tanadi wajen zama, ya gyara musu wajen zama, ya tattanada musu a abubuwan cin abinci, tsinke da abin da yake wancan lokaci mai kama da cokali a wannan zamani, da kuma kawo musu kayayyakin kamar kwanuka da farantai na wancan lokaci, irin wancan lokaci, irin wanda suke amfani da shi, da ta dama kowa waje, da ayyana kowa waje, da tarbarsu, da nuna musu wurin da za su zauna. Duk wannan yaron shi yayi. Zaka wannan muhimmi ne sosai. Bayan ya yi wannan, ya tanada musu wuri, sai kuma ya abin nan, ya kira su ɗaya bayan ɗaya, Mu duba mu ga yadda ya kira su, shi ma yana daga cikin mamaki, wajen mutum 40 haka yake kira gidansu ya kira su, washe gari sake tara su, washe gari sake tara su. Imma dai kwana 2 a jere, imma kwana 3 a jere, ya danganta da yadda tarihi ya zo ya inganta. Sau da haka da ya ƙarshe manzon rahama su yi maza bayan an ci abinci a rana ta uku, domin kada Abu Lahab ya sake lalata yanayin, ya zo da raha, wato raha wacce take mai lalata yanayin, sai manzon rahama ya maza ya cafki yanayin cewa to ku sani ni ban taɓa ganin wani saurayi ya zo muku da wani abu da wani mutum ya zo da shi mutanensa mai amfani irina. Hakika na zo muku da abin da yake shi ne alherin duniya da lahira. Haka manzo ya ce musu. Sannan kuma sai yake cewa da su, wane ne a cikinku zai taimake ni akan wannan al'amari na isar da saƙon Ubangiji, bisa cewa an yi masa alkawari zai kasance wasiyi na, halifa, waziri na, kuma halifa na bayana? Sai na Ali ya tashi yana yaron nan, sai manzon Allah ya dan ƙyale ya jira ya ga waye zai tashi bayan shi. Can da ya jima kowa ya zauna kowa ya ki, sai Ali ya ce ni ne zan kasance mai taimakonka a kai a wannan lamari. Sai manzon Allah sallallahu alaihi ya nuna shi ya ce musu to ku ji ya ku Bani Hashim, wannan shi ne wasina, wazina, halifa na bayana, ku ji daga gare shi ku bi. So za ka sa Abu Lahab da sauran waɗanda suke daka ta tashi sai suka fashe da dariya, suka kalli Abu Talib suna mishi izgili suna cewa Muhammad ya ce shi ne shugaba, sannan kuma ya yi umarni gare ka kai Abi Talib, kai ma kana ciki, ka zama cikin masu bin ɗanka a bayansa. Wato yanzu Muhammad za a bi, sannan bayan ya wuce sannan ɗan uwansa Ali za a bi, har da kai Abu Talib ka ji daga ɗanka. To wannan sun sa abin nan al'adu a ciki, saboda menene matsala dan ɗaya ya zama shugaba uba ya bi shi idan ya fi shi daraja? Wannan ba matsala ba ne a hankalce da shar'ance. Wannan shaidana Abi Lahab ya bai gushi bai na shaidana har sai da cuta ta halaka shi cikin wanda suka ta halaka a cikin Maka daga cikin masu izgili ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ya kasance mai tsananin cutar da manzon rahama, kamar yadda yake bin maza yana ɓata sunan manzon Allah. Mutane sun zo gari kasuwa, wannan mu duba mu ga munin abin da Abu Lahab yake yi. Mutane sun zo gari kasuwa za su yi sayayya, manzon Allah sallallahu alaihi yakan nemi dama da chance din cewa mutane na zuwa su yi sayayya, su yi hajji, su yi umara, su yi hajji duka, su kuma yi sayayya, su kuma kawo kaya, su kuma tafi da wasu a Maka. So da aka sai ya samu wannan damar sai ya ringa musu bayani. Shi kuma Abu Lahab sai ya kewaye ringa gaya musu, ai ku sani dan Amina yana da matsala ta tunani, yana da matsala ta hankali, ku yi hattara da shi, za ku ja ce muku kaza. Sai a ce, sai wani ya ce a wannan amin, sai a ce ai amminsa ne, amminsa ma bai yarda da shi ba, sai a ce shikenan. Da haka yi ta tarwatsa lamarin manzon Allah sallallahu alaihi. Matarsa ma abin da take yi kenan, idan ta samu mata sun zo kasuwanci ko sayayya ko ziyara ko haji, ta ringa musu kenan, tana gaya musu dan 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 uwan mijina, dan dan uwan mijina kutab yana gaya muku cewa lallai abin nan yana gaya muku lallai dan dan uwansa yana da matsala, kada ku bi shi. Wannan Hamalar Hadabi amma ce ga Mu'awiya, tana da cikin Bani Umayya, yadda Abu Lahab yana cikin Bani Hashim. Shi za mu ga lokacin da Aqil ya shiga wajen Mu'awiya, sai Mu'awiya mishi izgili ya ce maraba da wanda amin shi yake Abu Lahab. Shi kuma Aqil sai ya ce maraba da wanda ammarsa take Hammalatul Hatab. Wannan kissa ce wacce take sosai mai kayatarwa a ciki har zuwa ƙarshen ta, bana son kawo har zuwa ƙarshen ta. Ƙarshen ta ba shi daɗin faɗa. Saboda haka yake ce a wannan kenan. Mun ji yadda gidan Abu Lahab yake, shi yasa sai Allah ya saukar da aya, ba wasa ba ne, sai Allah ya saukar da aya ta la'antar Abu Lahab da matarsa har zuwa alƙiyama ta tashi. Sannan kuma har ila yau Ubangiji a cikin wannan sura har ila yau ya yi mana wani nuni da cewa duk abin da muke da shi na duniya, ko me Ba zai amfanar da mu ba idan ba mu yi amfani da shi ta hanyar alheri ba. Abu Lahab yana da dukiya, amma tarihi ya zo cewa hatta da dukiyar sama asalinta ta sata ce, cewa zinarin Ka'aba ne ya ɗauka. Shi yasa Allah ya ce Allah ya la'anci hannayen Abi Lahab, wato saboda wannan zinari na Ka'aba da suka ɗauka, da ya ɗauka, wanda ya zama sanadiyar ya samu arziki mai yawa. Saboda haka duniya wato wannan ya nuna mana cewa duniya ba ta amfanan mutum in ba alheri da ita ba. A cikin wannan sura duk Allah ya nuna mana. Sannan kuma har ila yau a ciki akwai nuna cewa lallai mutane mai hattara da kin gaskiya, mai hattara da gaba da gaskiya. Ina rantsewa da Ubangiji, mafi yawancin masu kin gaskiya daga cikin mutane, ba bana magana mutanen wato awam, wato mutane suke mutanen gari, a daga cikin makaranta da marubuta da masu bayani, mutane saurara, mafi yawancinsu suna bin son rai. Mafi yawancinsu ba sa son gaskiya, mafi yawanci. Dama sauran mutanen da ba sa fagen ilimi wannan ba a maganarsu. Za ga mutum ya karanta hujja, ya ga dalili, ya ga kawai, amma sai ya kawar da kansa, sai ya ki yi kamar bai sani bai ma yi ƙoƙari ya kare wannan ƙaryar da yake a kai ta ƙarfi da yaji. Yi ƙoƙari dole sai ya gamsar da ma wasu kan wannan ƙaryar da yake a kai. Wannan ba ƙaramin bala'i ba ne a cikin su waɗanda masu yi, saboda mu gane in mutum ya gane gaskiya bai ba, to ba abin da zai tsira na Ubangiji subhanahu ta'ala, shi zai halakar da kansa, shi zai samu tabewa. Idan mutum yana so ya gamsar da mu abin da muke akai mu bari, ya zo mana da hujja, wallahi za mu karɓa. Mun kasance akan marhaloli daban-daban na abubuwa da muka yi itikai da su, muka imani da su cewa gaskiya ne, amma da ta bayyana cewa ba haka ba ne, muka bari cikin sauƙi. Ilimi shine hujja. A yau ka zo mana da hujja gamsasshiya cewa manzon Allah bai bar wasiyi ba, bi ayyana wa al'umma wanda za ta bi bayansa a hankalce da shar'ance, duka biyu ka tabbatar wannan shiken za mu hansu dawo in ka iya tabbatarwa. Saboda haka abubuwa da yawa suna balantana kuma ba matsalar fikihu mai sauƙi. Akan me za ka tada jijiyar wuyarka a tabbatar ma da gaskiya a fikihu, sannan kuma ka zamanto ba za ka bi ba? Saboda haka kin gaskiya ba ƙaramin musiba ba ne ga abin da ya kai Abi Lahab cikinsa. Da sunan Allah mai rahama mai jin kai. Tabbat, sun taɓe, sun halaka. Su suka taɓe? Yada, hannaye biyu. Yada shine hannu biyu. Hannaye biyu nawa? Abi Lahabin, na Abi Lahab. Wa tabba, shi kansa ya taɓe, shi kansa ya halaka, shi Abu Lahab. Hannaye biyu na Abu Lahab sun halaka, shi ma Abu Lahab ya halaka. Ma agna anhu maluhu wa ma kasab. Maluhu, dukiyarsa, wa ma kasab, da abin da ya tara na duki, na abubuwan duniya, na kayan rayuwa, na jin daɗi. Ma agna anhu, ba za su wadatar da shi komai ba. Ma shine ba za su yi ba. Agna wadatarwa, anhu game da shi, gare shi, ba abin da za su kare masa ba, abin da za su taimaka masa da shi ba, abin in bala'i ya zo masa a lahira ba za su iya kare masa ba, ba abin da za su yi masa. Hatta da duniya ma ba za su iya kare masa bala'in duniya ba. Ya mutu cikin wulakanci, cikin mummunan ciwo da taɓewa. Saboda haka sayasla naran za ta lab. Sayasla zai shiga. Zai shiga ina? Naran, wuta. Nar ita ce wuta. Naran zata mai, kamar Bahaushe ce mai lahab, huruwa mai ci bal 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 bal. Lahab shine balbal, harshen wuta yana tashi. Zata shine mai abu. Misali zata tolin, zatu bayadin, mai fari misali. Wamra'atuhu, da matarsa, wa da kuma imra'atuhu, matarsa, hammalatal hatab. Me yawa hammalatal hatab istilahi ne Laraba. Me hammalatal hatab? Mai annamimanci, mai gulma, mai hada fitina. Kullum ita ce gulma, kis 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 gidan suwa ne, kis kis gidan suwa ne, ai kaza kaza, ai kaza, ai Muhammadu kaza, ai Muhammadu kaza. Sai kira ta hammalatal hatab, mai ɗaukar itace. Da fassara kalma na nufin mai ɗaukar itace, mai ɗaukar kiraruwa.
Amma ma'ana mai ɗaukar labari ta kai nan, ta kai nan, ta kai nan, ta kai nan, aikin ta kenan, musamman ma nan manzon Allah sallallahu alaihi wa shine abin da yake mummuna a nan, wanda yake za ta je ta ɓata sunan manzon Allah, ta ɓata sunansa can, ta ɓata sunansa can, ta rusa sunansa can. Fi jidiha, a cikin wuyanta, hablun, akwai igiya, jidi wata wuya, fi a ciki, jidiha wuyanta, hablun igiya, min masadin takaba. Wannan masu fassara sun taɓa kan cewa abin da ake nufi igiya ta kaba, mana kabar wutar jahannama ranar lahira. Allah ya kiyashe mu. Da wannan zan dakata insha Allah, sai wani lokaci za mu shiga wata sura domin tarjama kalmominta. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.